Aƙalla shekara ta 17. So ya kamata a ce shi a matsayin shi na abokina ko kuma a matsayin shi wanda muke hulɗa da shi, har ya ga 'yata ya sha ya kakkama ta, ai ya kamata sai ya magana. Dai ba ya tashi cin amana Bai taɓa faɗi mun ba, sai da haka ta faru na zo ne magana, sai da yake cewa ya sha ganin ta da wani da wani, bai alaƙa ta da wani, bai alaƙa ta da wani.
Kenan bai taɓa faɗi maka ba? Ya ce
Yana iya sha ma aiki ya kira ne ce mu tai gina rijiya, kuma mu tafi.
Kenan abokin aikin kama ne?
Abokin aiki na ne. Muka ɗan daɗe da shi haka muna aiki, in ya aiki samu aiki yana kira na, kuma ni ana iya kira na akan wani aiki ma wanda bai san da shi ba, kuma in sanar da shi mu tafi.
Kenan dai ku aminan juna ne?
Mu abokan juna ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, a wannan duniya amana ta yi matuƙar ƙaranci. Wannan labari, labari ne mai matuƙar tayar da hankali wanda yake cike da cin amana da kuma cutar tare. Wannan bawan Allah ɗan kimanin shekara 45 kamar yadda ya faɗa, ya fito ne daga cikin wasu daga cikin ƙauyukan jihar Zamfara, inda ya bayyana cewa ɗaya daga cikin aminansa na kusa da kusa, wanda baya ga aminantaka, asali ma sukan fita aiki domin ciyar da iyalansu tare da su ba. Abin mamaki, wannan bawan Allah shi ne ya lallaɓa ya isko 'yar aminin nasa, inda ya ci gaba da yin lalata da ita, har wanda da ƙarshe har ta haihi ɗan ɗa namiji. Bayan an tambayi wannan yarinya, ta tabbatar da cewa ita a duk duniya babu wani ɗa namiji da ta sani in ba shi wannan aminin mahaifinta ba. Wanda bayan da ya zo isko ɗan uwan nasa, ko in ce aminin nasa, ya tambaye shi me ka faruwa, inda ya bayyana cewa shi tabbas ƙarya ta yi masa. Da bincike ya kai bincike, ya tabbatar da cewa shi ya taɓa lalata da ita, amma fa dai so ɗaya a rayuwarsa. Wannan bawan Allah, bayan wannan baiwar Allah ta haihu, ya bar su da dukkan ɗawainiyar yaron ta, duk da cewa ita 'yar aminin nasa tana da lalura ta musamman, ma'ana ita wada cewa za ta iya haihuwa da kanta ba, wanda har an ka waye gari dukkanin abun da yake da shi ya sai da ya ƙare wajen ganin cewa an kai ta asibiti, an mata tiyata, an hidda yaron, wanda a halin yanzu yaron yana nan lafiya lau, sai dai ita mahaifiyar tana ci gaba da jinya a asibiti kimanin kwanaki da dama. Wanda wannan bawan Allah ya kawo ƙara a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin neman su da su yi ma Allah da manzonsa su shiga cikin lamarin domin ganin cewa sun ƙwato mai 'yanci ne. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da wannan bawan Allah a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Da farko dai sunana Kabiru Abdullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 45.
Ga ka ka zo a wannan ofishi, me ya kawo ka?
So abin da ya kawo wannan ofishi, na zo ne gabatar da kaina akan ɗiyata da wani ya ci zarafinta.
Me ya yi mata?
So ya hauta ne kuma ya yi lalata da ita. So kuma har Allah ba ta juna biyu. So na bincike ta cewa waye maki ciki. Ta faɗa man cewa wane. Na ce to, na ƙara bincika ta so uku tana ce man wane. Na je na same shi har ma'aikatar shi. Na ce to wane, na ji abin da ya faru a
Ina yaka aiki?
A gidan shi ƙira ya kai. Na je na same shi, muka keɓe. Na ce na bincike gidana akan abin da ya faru. So amma yarinyar nan ta ce min wane kai ne.
To abin da nake so da kai, ka faɗa man gaskiyar lamari. So sai nuna man ba shi ba ne, sai ta man kame kame. So ya kamo wannan, ya kamo wannan, ya kamo wannan. Tun nan take ni na fahimci ma dai bai da gaskiya. Amma na dai ƙyale shi ne kawai. Amma tun da ya fara wannan kame kame na san bai da gaskiya. So na ƙara cewa ni na so ka faɗa man a ce mu rufa ma juna mu asiri. So cikin nan in ya yi ƙarfi sai mu ba mu Allah mu san ya za a yi. In kuma jini ne to bai haramta a zub da shi ba. Tsakanin ni da kai sai mu haɗa ƙarfi sai a san yadda za a yi. Dan dai mu zuba mu juna mu asiri. Ya nuna mai shi ina ba haka ba. A ƙarshe dai har ƙannan matata suka je. Wata ita ɗaya to zaman uwaye kenan gare ta. Suka ce to wanga lamari wani ba naka ba ne. So bari mu ma a shi kes ɗin mu kai shi ga mai gari. So su suka ci kes ɗin suka kai shi ga mai gari. Can dai ya ta ƙyaƙƙe ga ya ta kwane-kwane ta kwane-kwane, a ƙarshe dai ya dawo ya ce lalle tabba ya yi da ita amma so guda. Mai gari ce shin tabba dai ka ya ce tabba ya yi. Ce to shikenan. Ƙarshe magana ta yi ta tahiya aka kawo kuma ga Hizba ta Kwatarkwashi. Hizba nan ta Kwatarkwashi aka fara magana, sai ya ce waccan magana ta zaman ruwa ga mai garin tilasta mai akai da shi mai gari da Kabiru wakilin Hizba su suka tilasta mai ya yarda da cewa ya yi da ita. To ƙarshe nan bincike kai bincike ga Hizba, sai kuma ya zurma kai ne kuma ya ce lalle ya taɓa yi da ita su guda. Sai Hizba ta ce ah to ya alhamdulillah, ai hawa da yawa ba shi kawo ciki ba, rana guda kana hau mace Allah ba ta ciki. To saboda haka tunda ai haka kai wane kai wane da kai da wane ku shaidu ne. Saboda haka wacce magana ma ta zama ruwa so takarda ma ni bai yarda da ita ba, ga magana yanzu wadda ya faɗi ita ne da ita. Kai wane kai da wane kai shaidu ne. Saboda haka ka sani. Ce to ana nan aka wace a haka cewa to zai kula da yarinyar nan a tsawon wani lokaci Allah sauke ta lafiya. So ƙarshe dai babu wani abin da ya yi.
Ya kuke da shi ya?
To tsakanin yadda muke da shi zama ne na gari, kuma sai ɗan amintaka ta shiga ta aiki tsakanina da shi.
Kai amini ne ko shi amini?
Yana iya samun aiki ya kira ne ce mu tai gina rijiya kuma mu tafi.
Kina abokin aikin kama ne?
Abokin aiki na ne. Muka ɗan daɗe da shi haka muna aiki, ya aiki samu aiki yana kira na. Kuma ni ana iya kira na akan wani aiki ma wanda bai san da shi ba kuma in sanar da shi. Mu tafi.
Kenan dai ku aminan juna ne?
Mu abokan juna ne. Sai ga ci amana da ma riga ce ya ci amana ta a haka ni ban sani ba. Kuma ya ja wani a ciki ne.
Yanzu ina ɗiyar taka take?
Yanzu ɗiya ta tana can Kyamfa ta asibiti.
A cikin ya kai wata nawa yanzu?
Ciki ai har ma an yi operation an hitar mata da ɗan ɗan a cikin cikin ta yana raye.
Hatta hakkina har ɗan ɗan har an haihu ma?
Har an haihu.
A namiji an ka samu ko mace?
Namiji aka samu.
To yanzu yau kwana nawa da haihuwa ta?
To yau akalla ina ganin za a samu kusan wata ɗaya ma.
Da haihuwa kenan har an samu yaro suna?
Ya samu yaron shi suna.
An yanka rago?
Ba a yanka rago ba.
Wa ka ɗaukar ɗawainiyar ta a asibitin?
So ɗawainiyar ta wanda ka ɗauka ta ni da ubanta ni ka ɗauka ɗawainiyar ta.
To shi tun da ya ansa cewa shi ya yi cikin, a bai taɓa yin wani yunƙuri na ƙila ya taimaka muku da wani abu ba?
Yunƙuri guda ne, sai da aka kawo shi Hizba, sannan aka faɗa mai abin da uban yarinyar nan kashe, sannan ya ɗauki 30,300 ya bayar. Su ne.
To kuɗin da aka kashe asibitin sun kai haka nan?
To kuɗin da aka kashe aƙalla aƙalla sai sun kusa kai 100,000 halin da ake ciki yanzu.
Yanzu wane yanayi ake ciki?
Kuma gashi yanzu ba gama aka ba, yanzu haka akwai takardar da aka rubuta mun in sau magani, aƙalla kuma da ma kuɗin maganin. Halin da ake ciki kenan. Sannan har inda aka yi abin ga yaron nan bai taɓa zuwa ba ya ga yarinyar nan ko ya turo wani nashi a zo a ganta, bai taɓa ba. Sai yau da hukumar asibitin ta yi kiran su sannan suka zo. Sannan kuma sai na biyu da su ta ɓangaren mahaifiyata mai jinya ita 'yar tau don su ganta su gaisa ko su ce ina wancan ɗin mara lafiya.
Kenan yaron bai ma taɓa ko ɗauka ta ba?
Bai taɓa ɗauka ta ba.
Yanzu ga ka wannan hukuma, me kaka so ama?
To abin da nika so So na faɗa ma hukuma cewa ina son a hita yaron nan da haƙƙinta.
Duk da bari mu ɗan koma baya, a hirar mu da shi ya tabbatar mana da cewa shi kama ta ma ya shayi tare da wasu mazaje tana zina, ko in ce ana lalata da Eh.
lalata da ita. So to wannan shi ya faɗi haka. Amma
Ko a zaman ku da ita ba ku taɓa sanin tana wani abu wanda bai dace ba, musamman irin wannan biyan maza?
Wallahi Ban mu taɓa sani ba.
Shekara ta nawa yanzu?
Aƙalla shekara ta 17. So ya kamata a ce shi a matsayin shi na abokina ko kuma a matsayin shi wanda muke hulɗa da shi, har ya ga 'yata ya sha ya kakkama ta, ai ya kamata sai ya ma magana. Idan ba ya tashi cin amana ta ba.
Kenan bai taɓa faɗi maka ba?
Bai taɓa faɗi mun ba, sai da haka ta faru na zo ne magana, sai da yake cewa ya sha ganin ta da wani da wani, bai alaƙa ta da wani, bai alaƙa ta da wani.
Ya ce ita ta faɗi da bakinta akwai mutane da yawa da ta sha lalata da su ba. Me a gaskiya abin da ya faɗi?
So wannan ba gaskiya ba ne.
Ita ba ta faɗi da bakinta ba?
Ba ta faɗi da bakinta ba, amma shi ke furta cewa mai alaƙa ta da wani, mai alaƙa ta da wani. Ni da ubanta ni na tambaye ta, ta ce ma dai shi ne. Sannan kuma wagga magana da kaji cewa an ce da wani da wani da wani, to wannan ba gaskiya ba ne. Ainihin shi yayan
Yanzu me kake so ita wannan hukuma shi ya ne?
Ainihin shi yayan nashi shi ya ce mai ya dawo, ai ba shi kaɗai ba ne.
Har ya tsere kenan?
Ya tsere. So ya dawo aka zauna, yake cewa ai ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai, sai su kamo wani, su kamo wani, su kamo wani.
Yanzu me kake so wannan hukuma ta ma, ko in ce wannan ƙungiya?
So wannan ƙungiya da na yi bayani, ina so a yi tambaya dan da hakinta.
Yaro kuma ha?
Yaro kuma shi ya karɓi ɗan shi, ya yarda da ɗana shi da komi, kuma ya raɗa mai suna.
Shi kake so kenan ta tabbatar mai?
Ya raɗa mai suna Kabir.
To masha Allah, to muna godiya. Allah sauƙi ya tsara gaba.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.